ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Asabar, 1 ga watan Jumadal Akhir a shekara ta 1447 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan 11 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. Yau in Allah ya yarda za mu yi darasi na 247. In ba manta ba, muna karatu a cikin darasinmu na ƙarshe, mun tike da ƙarshen babi ko? Babin da muke karatu a cikinsa shine babu bayani shuhada. Da haka yau za mu tashi babi mai biye masa, shine babun as-safaru qit'atun min al-azab. Babin da yake bayani akan ita tafiya wani yanki ne na azaba. Ma'ana duk mutumin da yake halin tafiya to yana cikin wani mawuyacin hali. Kowace iriyar tafiya ce. Tafiya ce ta gari ya gari, tafiya ce ta kasuwanci, tafiya ce ta ƙasa da ƙasa, tafiya ce ta aikin hajji, umra, jihadi, sada zumunci, ko ma mecece. Saboda shi dai matafiyi ya bar garinsa. Bahaushe ya ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Za ka samu canjin yanayi. Hatta iskar da kake shaƙa sai ka ji ba irin ta garinku ba ce. Ruwan da kake sha sai ka ji ba irin na garinku ba ne. Abincin da za ka ci, wani lokacin za ka tafi wani waje sai ka yi a hankali za ka saba da na yanayin abincinsu. Kuma komun wadatarka za ka je ka tarar da wani abin kana ji kana gani ka fi ƙarfinsa a gida, amma yanzu a halin bakunta ya fi ƙarfinka. In kai mai mulki ne a gida ana maka hidima, yanzu za ka zo garin mutanen da ba wanda ya san ka, ba ruwansu da kai, su ne maka kallon kamar kowa. Wannan da ire-irensa yana daga cikin abin da ake nufi da yanki na azaba. Kuma musamman ma tafiyar irin ta da, gwanda yanzu abubuwa sun yi sauƙi. Yanzu tafiyar da da ake shekara ba a je ba, yanzu sai a je ta a me? A awanni. A da tafiyar aikin haji sai ai wata 6 ba a je ba daga ƙasashenmu nan, wani ma sai ai shekara ana tafiya. Amma yanzu a rana ɗaya da wuni ɗaya, awa 24 kenan, za ka iya zuwa Saudi Arabia sau biyu ka dawo. Musamman idan ka hau jirgi direct wanda zai kai ka Saudi Arabia, awa 6 da wani abu. A yanzu ma da ake kewaye saboda faɗan Sudan, sai an kewaye Sudan. Amma da da ba wannan tafiyar ma bata kai haka ba. To kaga yanzu abubuwa sun ɗan yi sauƙi, amma da abin ba haka ba ne. Mutanen da suna tafiya, wani lokaci zaka zo wani wajen ana tsaka da damuna, ruwa ya taho, da haka hanyar ta zama rafi, kuma ba yadda za ka yi ka tsallaka. Dole ka yada zango a wani garin ka jira sai damuna ta ƙare, ruwan ya janye, hanyar ta samu, sannan ka ci gaba da tafiya. Da haka dai wannan da ire-irensu shine manzo Allah ya taƙaice mana cikin bayani bisa ga jawami'ul kalimi da Allah ya bashi, kalmomi gamsassu, takaitattu amma masu faɗin ma'ana. Yace as-safaru, tafiya, qita'atun min al-azabi, wani yanki ne na azaba. Ma'ana akwai kunci, akwai wahala, akwai tsanani, akwai kewa, akwai rashin sabo da makamantan haka. To shi yasa shari'ar musulunci ita kuma wacce ta zo ne don ta sauƙaƙa wa mutane, ta sauƙaƙa mana waɗansu abubuwa na hukunce-hukunce a halin tafiya don tausasawa. Idan kana tafiya ko halin tafiya, duk salloli masu raka'a hurhuɗu an rage maka su, sun dawo raka'a nawa? Bibbiyu. Ƙasaru kenan ko?
Wa iza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah. To sannan su kansu sallolin masu raka'a bibbiyin bayan an masu raka'a huɗu bayan an maida su bibbiyo, kuma za a rinka jawo su ana haɗawa. Yanzu idan ka tashi za ka yi azahar, a lokacin azahar an baka dama har ka haɗa da la'asar. Idan ka zo magriba, a lokacin magriba sai ka haɗa da magriba da isha. Ko a lokacin azahar ba za ka yi azahar ɗin ba, ka jinkirta ta har sai la'asar ta zo, sai ka haɗa su ka yi ta. Ko a lokacin magriba ba za ka yi magriba ba, sai ka jira sai isha ta yi, sai ka haɗa ka yi su tare. Wannan duk yana daga cikin sauƙi da aka yi wa matafiyi, saboda sanin as-safaru qit'atun min al-azab, tafiya wani yanki ne na azaba. To haka nan idan mutum yana halin tafiya, an ɗauke masa yin azumi, sai dai ya rama daga baya. Ubangiji ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. An gane ko? Wannan dai duk bisa ka'idar yuridu Allahu ay yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa, da ka'idar wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj, da faɗin Allah yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Shi yasa duk wanda ba musulmi ba bai mori rayuwa ba, bai mori duniya ba, kuma ba zai mori lahira ba. Duk wannan rangwamen da duk wannan saukin bai same shi ba. A takaita ma aiki kuma a baka cikakken lada, wannan sai a musulunci. Sauki na Allah, rangwame na ma'aiki ko? To haka ko a cikin musulman ma, idan mutum ba Ahlus sunna ba ne, ya sha wahalar banza. Duk waɗannan abubuwan bai san su ba, yana can yana shiririta. Tsoho da ake sauƙaƙa masa azumi, wa alal ladzina yudiqunahu fidyatun da'amu miskin, amma bid'a ta zo ta lafta wa tsoho azumi na wata 3 a jere, wai azumin tsofaffi. A saka kai wata sallah raka'a 100, wai qul huwallahu 1000, me zafi? To da ire-iren wannan, da haka in mutum yana so ya ji daɗi, ya samu hutu, ya samu sauƙi, kuma ya mutu ya je ya shiga aljanna, to ya imani da Allah kuma ya bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma kaga tsoho ba natsuwa, yana ta kiɗa, yana ta rawa, wai kuma addini yake yi. Wanda koda a ce ba aya ba hadisi, lafiyayyen hankali bai kamata a ce tsoho yana wannan ba. Tsoho kuma kamar natsatse, kamar in ka kai shi Saudiya zai yi limanci, ga rawani, ga alkyabba, ga komai, amma da an kaɗa masa ganga kuma zai zullo ya rawa. Kuma inda yafi komai takaici, a rasa inda za a yi kiɗan kuma sai a masallaci. Shi yasa ina mamaki wai ɗan ɗariƙa ya rinka magana girmama annabi, musamman ɗan Ƙadiriya. Yana kiɗa fa yana kiran sunan annabin, yana tsalle, yana tumuwa, yana ihu. To wai wannan shine girmamawa. In an yi magana sai su yi ƙarya su ce wai ai malaman su in an zo karanta ayoyin da suke magana akan annabi wai ƙasa ƙasa ma ake da murya. Su da suke kaɗa ganga fa, sunan annabin da ka kira lokacin da ka kaɗa ganga shi ba sunan annabi ba ne? Kuma wace aya ce ko wani hadisi ne ya ce idan an zo karanta wata aya a Ƙur'ani ai ƙasa da murya? In dai magana kake akan girmama annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah shi ya karantar da Qur'anin nan, daga bakin sa sahabbai suka ji, sun rawaito mana cewa akwai wata aya da in ya zo yana ƙasa da murya wajen karanta ta. In kana nufin la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, wannan ba a karatun Qur'ani ake nufi ba. In za ka yi magana da annabi baki da baki, to kai ƙasa da murya, kakka yadda muryarsa taka tai sama da tasa. Wala tajharu lahu bil qawli, ba bil qira'ati ba. Amma mutum zai zo yana kiran sunan manzo Allah tsararsa, yana kada ganga, yana ihu, yana rintuma, kuma shi wannan mai girmamawa ne, girmamawa irin ta garinsu, amma ba irin ta addini ba. Da haka malam ya ce wastihbabu ta'jilil musafiri ila ahlihi ba'da qada'i shughlihi, kuma ana so matafiyi yayi gaggawar komawa gida da ya gama abin da ke gabansa. Da ka gama shugulinka to maza ka dawo gida.
An gane ko? Wannan mustahabbi ne. Lagos ka je za ka yi wani abu, to da ka gama dawo gida. Abuja ka tafi za ka yi wani abu, da ka gama dawo gida. Duk inda ka je don yin wani abu, to da ka gama, mustahabbi shine kai maza kai me? Ka dawo gida. Wannan shine abin da sunna ta koyar, kamar yadda za mu karanta insha Allah ta'ala. Kalmar shuguli, kaga kalma ce ta Larabci, amma Bahaushe yana amfaninta da haka, da shagali da sha'ani, duk asalin su Larabci ne, amma Bahaushe yana amfani da su da lafazin su da ma'anar su duk irin na Larabawar. In aka ce wane yana cikin shagali, daidai yake da Balarabe ya ce huwa fi shugul. An gane ko? Inna ashabal jannati al-yawma fi shugulin fakihun. Allah ya ce ‘yan aljanna a wannan rana suna cikin shagali. Da kaji an ce shagali ko hidimar jama'a kenan, a shiga nan a fita can, a sa wancan a cire, a ɗora wannan tukunya a sauke. Dan Allah ya fito maka da abin ƙarara, ya ce hum wa azwajuhum fi zilalin alal ara'iki muttaki'un. Kaga fi shugulin, shagali dai da ka sani na Bahaushe. To haka nan sha'ani ma, in an ce wane yana cikin sha'ani, ma'ana yana cikin hidima da hada-hada. Sai Allah ya ce yas'aluhu man fis samawati wal ardi kullu yawmin huwa fi sha'an. Halittar sama da ƙasa suna tambayar Allah, suna roƙonsa. A kowane lokaci Allah cikin sha'ani yake. Amsa addu'ar wancan, biyan buƙatar wancan, ɗaukaka wancan, ƙasƙanta wancan, ba wancan lafiya, ɗora wancan cuta. Kulla yawmin huwa, kowace rana Allah yana cikin sha'ani, sha'ani irin nasa. Dai kalmar sha'anin ita ce ta Larabci, ita ce kuma ta Hausa. Shine Allah madaukakin sarki ce likulli mar'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Kowane mutum a wannan rana ta alkiyama sha'aninsa ya ishe shi, kowa ta gabansa yake. To daka wastihbabu ta'jilil musafiri ila ahlihi ba'da qada'i shughlihi. Ana son matafiyi yayi sauri ya dawo gida wajen iyalinsa da zarar ya gama abin da ke gabansa, ma'ana shagalin da ya kai shi inda ya je. Hadisi mai lamba ta 1251, hadisu Abi Hurairah radiyallahu an, hadisin Abu Huraira Allah ya kara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga annabi sallallahu alaihi wa sallama kala ya ce as-safaru qit'atun min al-azabi, tafiya wani yanki ne na azaba, yamna'u ahadakum ta'amahu, tafiya tana hana ɗayan ku cin abinci. Wani in yana halin tafiya baya iya cin abinci. An gane ko? Ko dai saboda babu abincin, ko kuma saboda babu natsuwar a ci, ko kuma saboda ga abincin amma bai saba da cin irin wannan abincin ba. Kana ji kana gani, kana jin yunwa amma ba za ka iya ci ba. Bana mantawa farkon zuwan mu Sudan, ranar da muka sauka a Sudan aka kawo mana wani abinci sunansa ful Sudani. Wani abinci ne na wake irin nasu. Wallahi muna ji muna gani da yunwa muka kwana. Mu muna ganin an girmama mu, an sauke mu hotel, babban hotel, duk aka kawo mana wannan abincin, amma haka muka jabe musu kayan su. Da ba mu saba cin sa ba. Wake, fatan wake ne da mai, a sa masa yankakken abin nan ganye, wani lokaci ganyen bushashe ne, gari za a baɗa, kamar ka ce kuka haka. Kuma a zo a yanka masa ƙwai fa, dafaffen ƙwai kuma a sa a kai. Sannan a kawo wani abu da suke ce da shi ɗahaniya da kuma ɗa'aniya. Shi ɗahaniya kantu ne mai gishiri, za a dake shi kuma mai sukari kai, sukarin coy. To sannan kuma ita ɗa'amiya ita kuma ƙosai ce, sannan a kawo ƙosai kuma a marmasa a kai. To kai ka san mutumin da ya bar garin tuwo da miyar kuka ya je ya tadda wannan, ai ka san kan asaba za a wahala. To haka kwana ɗaya, kwana biyu, muna ganin fa kamar tuwo zai dawo, ashe tuwo ba zai dawo ba. Dole muka yi saranda muka koyi cin ful. Sai gashi kafin mu dawo mun saba da shi sosai. Bahaushe ya ce abincin wani guban wani. Da haka manzo Allah yana fayyace mana me yasa ya ce mana tafiya yanki ce ta azaba. Daga cikin kalubalen da ake fuskanta a tafiya, gagarar cin abinci, ko dai a rasa abincin. An gane ko?
Ko kuma ga abincin amma ba kuɗin ci, ko babu natsuwar ci, ko kuma ba a saba cin irin abincin ba. Shine yamna'u ahadakum ta'amahu, tafiya tana hana ɗayan ku cin abincinsa, wa sharabahu, da shan abin shansa, wa naumahu, da bacci. So da dama in kai tafiya zaka taro gajiya, abubuwa sun hana ka bacci, babu kwanciyar hankalin da za a yi baccin, babu natsuwa, sai ka dawo gida sai ka zo kai ta ramuwar bacci. To shi yasa aka ce maza da ka gama abin da za ka yi ka dawo gida, dan kada rashin baccin yayi yawa har wata cuta ta shige ka, dan kada rashin cin abincin yayi yawa har wata cuta ta shige ka. Da ka gama dawo gida. Da haka manzo Allah ce fa idza qada nahamatahu, idan ɗayan ku ya gama biyan buƙatarsa da abin da ya kai shi inda ya je, falyu'ajjil ila ahlihi, to ya gaggawa dawowa gida wajen iyalansa. An gane ko? Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari, yana cikin Sahih Muslim. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Umra, babu safari qit'atun min al-azab. Imam an-Nawawi yake cewa da manzo Allah ya ce as-safaru qit'atun min al-azabi yamna'u ahadakum ta'amahu wa sharabahu, sai ce ma'anahu yamna'uhu kamalaha wa lazizaha, yana hana ka ka sake ka ci abincin da kyau. Wani lokaci akwai abincin cin, amma duk mai hankali da wayo baya zagewa ya cika ciki a halin tafiya irin yadda yake cika ciki a zaman gida, saboda gudun me? Bacin ciki, bacin ciki. Matafiya sun san wannan. Duk mai yawan tafiya zaka ga jakarsa baya rabuwa da magunguna, musamman maganin bacin ciki. Dan cikin abu mai sauƙi da kake gamuwa da shi a halin tafiya shine cikin ka ya ɓaci, cikin ka ya sake. Ana mota a ce ciki ya lalace. Kana tafiya kai ne cewa da Allah in an samu waje a tsaya, in an samu waje a tsaya, dukka damu mutane. An ce wani ana tafiya sai cikinsa ya lalace, ya ce wa direba a tsaya fa. Shi kuma direba ya ce ba zai tsaya ba, wajen ba kyau. Ya ce direba a tsaya fa, ya ce wallahi ba za mu tsaya ba, hanyar ba kyau. Can dai mutumin nan ya motsa ya motsa, sai direba ya ce me ya faru? Ya ce na ɗan rage. Ma'ana ya yi a wando. Da haka Imamun Nawawi ya ce abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi yamna'uhu kamalaha, sakewa a ci abincin ba zai yiwu ba saboda an san ana halin tafiya don gudun lalacewar ciki. Walazizaha, wani lokaci kuma abincin na bakunta ne, bai da daɗi, baka saba da shi ba. Lima fihi min al-mashaqqati wat-ta'bi, kuma saboda abin da tafiya take kunshe da shi na wahala da gajiya. Wa muqasatil harri, da shan zafin rana, musamman tafiyar mutanen da wacce ake yin ta akan dabbobi, wanda dabbobin nan a fili suke rana tsaka, duk zafin rana akan ka zai kare. In a jaki kake tafiya ko a doki ko a alfadari ko akan raƙumi, zaka ga cewa rana tana gasa ka kai tsaye, in ruwa ma ake dukan ka zai yi. Amma yanzu ne zamani ya kawo, in a mota ce zafin ranar bai dame ka ba, in ana iska ma sai ka ɗaga gilashin ka, in motar ka da AC ma ba za ka ji ba. Ballantana uwa uba in a jirgin sama ake. Wal bardi, haka nan in sanyi ake yi a yanayin tafiya irin na da, duk sanyin akan ka zai kare. Wasura, haka nan bacci ba zai yiwu ba, ko wasura tafiyar dare, eh tafiyar dare kenan. Wal khawf, kuma ga halin fargaba da tsoro. Ko a da mutanen da suna cikin fargaba da tsoro na insecurity, da haka a tafiya na daga cikin lokutan da mutane suke cikin barazana. Ko yanzu ka fita daga gidanka kana tafiya a mota, an rinka tambaya ka kenan, kana ina, kun isa lafiya, kaza kaza, saboda rashin aminci na ƙasanmu. Dan da yawan mutanen da kake jin an kama su ko an yi kidnapping ɗinsu, a halin tafiya aka cin musu. To ko mutanen da suna fuskantar irin wannan ƙalubalen, kuna cikin tafiya kawai sai wasu su tare ku. Bambancin na da da na yanzu, na da idan an kama kai ka za a yi kasuwa a sai da kai, ka zama bawa. Yanzu nan kana ɗan Najeriya sai ka ji ka a America, sai ka ji ka a Czechoslovakia. Tuni can an je an sai da kai, ka zama bawa, kuma can za ka je kai ta koyon yaren har ka zama. Wanda wannan yana daga cikin abin da ya baza mutane a duniya. Wani zaka samu ɗan Afirka ne ya koma Turai, ɗan Afirka ne ya koma ƙasashen Larabawa. Me ya kai shi? Bawa aka kama shi aka je aka sai da shi. Yanzu idan ka kalli Sayyidina Bilal ibn Rabah, sahaban Annabi mai masa kiran sallah, bawa ne, bauta ce ta kai shi ƙasar Larabawa. Amma shi ɗan Habasha ne, ɗan Afirka ne, In ka kalli Salmanul Farisi, mutumin Farisa ne. Me ya kai shi Makka da Madina? Bauta ce ta kai shi. Bawa ne, a sai da shi a can, a sai da shi a can, har aka kai shi can. Zaid ibn Harisata, bawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya yanta, wanda Nana Khadija ta bashi, me ya kai shi gidan Annabi? Bauta ce ta kai shi. Da haka a irin da na daga cikin abin da ke daidaita mutane a duniya shine irin wannan kalubalen na bauta. Yanzu nan a tare ku a hanya, a wawashe ku, a ƙwace kayan ku, a maida ku bayi, a kai ku kasuwar bayi, a siyar, a karɓi kuɗi. Ana haka. Amma mu yanzu idan aka daka maka wawa aka kama ka, to kuma sai a ce sai dai ƴan uwanka sun kawo kuɗi. Tunda yanzu babu kasuwar bayi ta zahiri, sai dai ta baɗini, inda wannan ɗin ma bautar ce, wannan ma cinikin bayin ne a fakaice, ko ba haka ba? Amma muna ta kukan mun samu yanci, ba mu da wani yanci, bayi ne mu. Yanzu an kama ka, kuɗi za a karɓa, a siye ka, ai ta ciniki kamar akuya. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. To da haka Imam Nawawi ya ce duk yana daga cikin ma'anar wal khawfu, tsoro da mutum yake samun kansa a cikin yana tafiya, wa mufaraqatul ahli, da rabuwa da iyali, wal ashabi, da abokai, wa khushunatul aishi, da kuma kaushin rayuwa. Idan kana halin tafiya, zaka je ka samu kanka a wani yanayi mara daɗi. Wani lokaci zaka je kana son ka shiga ban ɗaki, amma ban ɗakin da zaka tarar ɗin ba za ka iya shigarsa ba. Dole ka haƙura da matsuwar taka har sai ka dawo gida, ko wani abu makamancin haka. Da haka Imam Nawawi ya ci gaba da cewa da ya ce kuma nahamatahu, fa idza qada nahamatahu, ya ce nahamatahu ɗin nan bi fathin nuni wa iskanil ha'i, nah kenan, ya ce hiyal hajatu, shine buƙata. Da haka abin da ake nufi dai a cikin wannan hadisi, mutum ya gaggawa komowa gida bayan ya biya bukatarsa a halin tafiya, kada yayi jinkiri. Babu karahati turuqi wa huwa dukhulu laylan liman warada min safarin. Babin da yake bayani akan ba a san fadowa cikin dare shine ad-duruqu. An gane ko? Idan aka ce duruq shine dawowa cikin dare. Duk abin da baya bayyana sai da daddare, to ana iya kiransa da suna ɗarik. Ɗarik, ɗarik ma'ana mai fitowa da daddare ko mai bayyana da daddare. Kamar da Hausa ne ka ce da'u fataken dare, sai dai shi Bahaushe in ya ce da'u fataken dare yana nufin mummunan abu ko barawo ko wani abu. To amma dai su Laraba an suka ce ad-dariqu ana nufin mai zuwa cikin dare, ko ma wane ne, sawa'an mutum ne, dabba ce, wata halitta ce ta sama. Yanzu sama akwai taurari, taurarin nan da rana ba a ganin su sai da yaushe? Da daddare. Shine Allah ya ce was sama'i wad dariq. Allah ya yi rantsuwa da sama da mai bayyana cikin dare, sai ce wa ma adraka mad-dariq, wa ya sanar da kai me ake nufi da mai bayyana cikin dare? Sai ce annajmu saqib, wani tauraro ne mai haske a sama, da rana ba a ganin sa saboda hasken rana ya danne nasa, amma da zarar duhun dare yayi to shi kuma sai ya fara haskawa. To da haka rashin bayyanarsa da sai da rana sai da daddare yasa aka kira shi da suna ɗarik. To ko mutum ne yayi tafiya ya bar gida, amma da ya tashi dawowa sai ya dawo da daddare, to ya zama ɗariƙo. Ɗariƙo, an gane ko? Ana nufin mai afkowa cikin dare ko mai dawowa cikin dare. To dawowa daga tafiya cikin dare Annabi ya hana, ba a so. Ba a so. Malamai suka ce musamman a yanayin tafiya irin na da, domin a da babu waya, bare ka gaya wa matarka yanzu ina kura, saura minti kaɗan in shigo gida. Ba ta wata hanyar da za ta samu labarinka, kawai sai dai ta ganka kwatsam. To a al'ada irin ta mata, saboda raunin da Allah ya yi musu, idan suka san mijinsu baya nan, sukan sake. Abin da ba ka so in baka nan matarka za ta iya yi. Alal aƙalla ko ba wani mara kyau ba, na ta kula da kanta. Yanzu duk mace mai hankali in mijinta yana nan za ta zauna mai tsaf tsaf cikin kwalliya, ba maganar ɗaurin ƙirji, ba maganar bata kitso ba, an gane ko? Ba maganar bata sa kwalli ba in dai ta san kanta in mijinta yana nan. To amma ka ɗauka wannan sa kwallin da wannan sa kayan duk ta tattamke ko ina a jikinta da wannan ɗaurin da take yi, wai haka take so? Tana yi ne fa dan kai. Da haka in baka nan za ta ɗan sake, za ta ɗan huta, za ta ɗan shakata. Wannan rigar da ta kirɓa sai ta cire ta mai da ita ɗaurin ƙirji. To shi kuma namiji Yana daga cikin abin da yake sa ya ji haushin matarsa in ya ganta wargajal. Ka zo ka tarar da ita da ɗaurin ƙirji, sai kaga kamar wata kakakka ce. Shekarunta ƙaruwa suke yi. Ka zo ka ganta babu kitso, sai ka ɗauka wacce ta yaye ka ce. Shekarunta ƙaruwa suke yi. Ka ganta ba jambaki, ka ganta ba kaza. To lokacin da kai tafiya, in bata san ranar da zaka dawo ba, ba za ta yi kitso ba, ba za ta yi ƙunshi ba, za ta zauna ne haka. To shi yasa kai kuma ba a so ka faɗo mata bata shirya ba, saboda gudun kar ka ga abin da zai munana ta a idanka, wannan sai ya sa soyayyar ta ragu, sai aure ya samu matsala. An fahimta ko? To haka nan ta fuskar ayyukan gida, wata matar in ta san mijinta zai dawo yanzu, za ta yi share-share, za ta yi wanke-wanke, za ta tsara gidanta tsaf. Amma in baka nan, to fa kar ka ɗauka za ka zo ka tarar da gidan tsaf. Za ka iya zuwa ka tarar da kashi a kusa da ƙofar kicin. Za ka iya zuwa ka tarar da takalmi ko ragowar biredi a kan gadonka na yaro ya yi wasa. Za ka iya zuwa ka tarar da kaza, ka tarar da kaza. To musulunci baya so ka shigo musu ba su shirya ba, ka ɗan bar su su shirya su kintsa. Da ka kar ka zo musu cikin dare. An gane ko? To da haka wannan yana nuna maka irin yadda musulunci ya tsara mutane yadda za su rayu, dan kowa a bashi dama, kada a takura masa, kada a kuntata masa, kuma ba a so mutum ya ga abin da zai bata masa rai. Kai kankan bayan su an ba su, an yi musu, an hana ka ka zo musu cikin dare dan su kintsa su shirya, to kai kankan ma dan ka zauna lafiya. Yanzu wani in ya shigo gidansa da daddare ya zo ya tarar da kashi a kusa da kicin ɗinsa, kusa da food flask ɗinsa na abinci, ga kashi ga food flask, to in baka yi wasa ba sai wata bai ci abincin gidan ba. To da bai ci abincin ba wata, waye azabtu? Shi. Dan dole sai ka je ka nema a waje. Da haka gwanda kar ka gani. Shi yasa Bahaushe ya ce kazantar bayan ido tsafta ce. Ma'ana duk kazantar da baka ganta ba, kai a wajen ka tsafta ce. To a zauna a haka. Kuma mu fahimci wannan sirrin na rayuwa. Musulunci baya son bin diddigi, musamman a harkar ma'aurata. Abinda ake nufi da bin diddigi, dan a gano gazawa ko kasawar juna. Ana son kawaici da kau da kai a wasu abubuwa. Ba wai ana nufin ka san ana barna ka kau da kai ba, irin yadda Turawa suke yi, yadda ake faɗa. Wai Bature idan ya zo gidansa ya ga matarsa da wani a ɗaki, ba zai shiga ɗakin ba, wai saboda kar ya disturbing ɗinsu. Ka ji banza. Gardi a gidanka wai kakka disturbing ɗinsa. Kaga wannan ba wannan ake, wannan shiriri ta ne, wannan ba shi ake nufi ba. Ina fata an gane. Da haka dai addinin musulunci babu abin da ya kai shi tsari, babu abin da ya kai shi saita yadda mutane za su rayu cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan tafiya ta kama shi, kamar yadda za mu ji, in ya dawo cikin dare, kai ko cikin rana ne, baya shiga gidansa kai tsaye, sai ya tafi masallaci. Idan ya je masallacinsa, to sai ya ba da jakar, sai ya ce a kai gida. To su kuma mutanen gidan da sun ga jaka sun san me ya dawo, to sai ya dan daga musu kafa kamar awa 1 zuwa 2. To ya san duk abin da za a gyara an gama gyarawa. A masallacin nan da ya zo zai yi sallah raka'a biyu, sai ya zauna. To sai sahabbai su rinka zuwa su ne masa sannu da zuwa, sannu da zuwa. To bayan kamar awa 2 gida ya shirya, sai ya tashi ya shiga gida. Wannan ita ce sunna. To amma malamai suka ce me makasudin yin wannan? Makasudin dai shine dan iyali su yi me? Su shirya. To yanzu akwai waya. Haka yanzu ka taho daga Na'ibawa ne, daga abin nan Kura ne, sai ka bugo musu ya to gani nan saura minti kaza, shikenan. Haka yanzu ka zo sai ka shiga gidanka kai tsaye. Saboda illar dai ita ce mutanen gida su shirya, to sun shirya, shikenan. Amma da za ka yi wanda sunnar ta koyar, in a ce a kusa da gidanka akwai wani masallaci, to ka fara zuwa masallacin kai sallah, kai ma ka tura jakar duk da kayi wayar, to sai ka samu lada biyu, ladan sunna da kuma ladan wancan manufa ta tsahirta wa iyali. To amma duk da wayar da ake da ita yanzu, kun san akwai mazan da ba sa ba da notice in za su zo gidansu? Wallahi akwai matar da ko a wannan makarantar ko a makarantar mu ta Rijiyar Lemo ta zo ta same ni, ko a gida na manta, take gaya min complaint ɗin mijinta. Tace wallahi malam, a irin ƙasashen Inyamuran ne yake zuwa cirani. Tace baya zuwa dawowa, in ya tashi dawowa Sai ƙarfe 11, 12, bayan yayi wata 2, wata 3 fa baya nan. Tace wani lokaci har wata 7. Tace ya taɓa tafiya tun da ya mata ciki ya tafi, sai da za ta haihu ya dawo, kaga wata 9 kenan. Tace to ba duk wannan ba ma, in ya tashi dawowa daman ba zai faɗi ranar da zai dawo ba. Tace kuma ba zai dawo ba sai cikin dare, kuma bayan cikin daren in ya zo ba zai shigo ta ƙofa ba, sai ya hauro ta baya. Kuma wallahi ba a nesa ba, a nan unguwar abin yake faruwa, a nan yankin. Nace ki kwantar da hankalinki, tana kuka, nace ki kwantar da hankalinki. A dukkan alama mijinki ba mutumin kirki ba ne. Zuciyarsa akwai dauɗa, kila yana yin wani abu mara kyau a can, yana tsammanin ke ma irinsa kike yi ana. Nace kuma da zaki gane, da wata rana ta ɓarya zaki sa ki doke shi, ba zai sake shigo miki ta katanga ba. In aka yi magana ki ce kin ɗauka ɓarawo ne, ba notice ba komai, ka zo min gida da daddare kuma ka hauro min ta baya, kuma ina mata aure, me takamarka? Taɓarya za ta sa ta sheme shi, sai ta ɗan kau da kai, sai ta ɗirka mata ce au ashe baban wane ne, ai duk ban gane ba. To Allah da zai kiyaye, Allah ya kyauta. Da haka dai karahatu duruqi wa huwa dukhulu laylan liman warada min safarin. Hadisi mai lamba ta 1252, hadisu Anas radiyallahu an, hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce kana annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance la yatruqu ahlahu, baya zuwa wa iyalansa cikin dare idan ya dawo daga tafiya. In cikin dare ya dawo kuwa, annabi sai dai ya kwana a masallaci, sai da asuba su ji muryarsa a sallah, to daga nan sun san ya dawo, sai su shirya su kintsa, sannan sai ya shiga gida shi kuma bayan gari yayi haske, sallallahu alaihi wasallam. Me wannan yake nuna maka? Saukin hali da kyawun mu'amala ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wai magidanta a yau me yasa suke shiga gidansu gaba gadi? Ai takamar wai gidajen nasu ne. To daman waye ce ba naka ba ne? Naka ne. Amma wani saboda isa fa ba a isa ya sallama a gidansa ba. Aba mai gida ba sallama, ya ce gidan nawa? Takamar gidansa ne. Da ya shigo zai buga ƙofa, to an san gashi nan, shine alamar. Tun daga ƙofar gida zai to gashi nan, ga kinkon nan kenan. To kaga wannan rashin kyau saukin hali ne. Shi manzo Allah yana da saukin hali. Ai ba sai kai wannan hura hancin da wannan fuffukar za a gane gidanka ba ne. Wanda bai waye ba, wanda ba wayayyen namiji ba, shi yake ɗauka sai da buga kyaure da tada jijiyar wuya da hura hanci matansa za su ji tsoronsa. A'a, da kyakkyawan mu'amala ake girmama ka. Ko ba haka ba? Da bawa duk mai haƙƙi haƙƙinsa a ƙarƙashin ka kake mutunci. Amma duk murɗa gashin bakinka da duk buga ƙyauren ƙofarka da duk buga abin kwashe shararka in ka zo gida da duk gyaran muryarka, in dai za ka hana iyalanka haƙƙinsu na kyakkyawan mu'amala, haƙƙinsu na ciyarwa da tufatarwa, to kar ka ɗauka za ka yi daraja a idansu. Ba za ka yi daraja ba, ba za ka yi daraja ba. Baka gagara ba wata rana ka faɗi magana a mayar, saboda ka bata da yunwa. Ya za ka faɗi magana ba za ta mayar ba, kai ɗinwa? Amma ka cika mata cikinta da abinci, ka yi mata kyakkyawan mu'amala, ka koya mata addini, ka nuna mata girman Allah, to ba yadda za a yi shi kuma Allah ya barta ta wulaƙanta ka, bata isa ba wallahi. Da haka mu koyi wannan, mu san ta inda ake samun girma, ba da hayaniya ba. Wani mawaki ma ya ce babba da kyauta ka ɗaukar girma, ba da faɗa ba da ɓacin banza. Ka ɗauka zara ido shi yake sa kai girma? A kyautatawa da kyakkyawan mu'amala da sauke haƙƙi shi yake sa kake samun girma da daraja. To wannan shine abin da duk ma'aiki ya tara sallallahu alaihi wasallam. Sabanin abin da yau za mu ga wasu manyan suka ɗauka ta shi ake ba su girma. Da haka annabi baya shigowa gidansa cikin dare in yayi tafiya. Shine ma'anar la yatruqu ahlahu, baya faɗo wa iyalansa cikin dare. Hafiz Ibn Hajar ya ce qauluhu la yatruquhu ay la yadkhulu alaihim laylan idza qadima min safar, baya shigo musu cikin dare idan ya dawo daga tafiya. Yace yuqalu, a larabci akan ce daraka yatruqu bi dammir ra'i, daraka da fathur ra'i a madi, amma ya duruqu da dammur ra'i a mudari'i. An gane ko?
To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ɗabi'a sa ce. Ibn Faris ya hakaito cewa Larabawa sukan iya amfani da kalmar ɗaraka a zuwan rana, amma dai wannan majazi ne, ma'ana ba shine asali ba. Asalin ad-duruq shine ad-dukhulu laylan. To da haka la yadruqu ahlahu, annabi baya faɗo wa iyalansa cikin dare. Kana la yadkhulu illa gudwatan aw ashiyatan. In annabi ya tafiya baya shigowa gidansa sai da hantsi ko da maraice, ma'ana da safe lokacin walha ko kuma da yamma gab da magriba. To in annabi ya tafiya a waɗannan lokutan yake shigowa gida, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hadisi mai lamba ta 1255, hadisu Jabir ibn Abdullah, hadisin Jabir dan Abdullah al-Ansari, kala ya ce qafalna ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallama min ghazwatin, mun dawo tare da annabi sallallahu alaihi wa sallama daga wani yaƙi. Kalmar qafalna daidai yake da qadimna, daidai yake da raja'ana, shine dawowa. Daga nan ne ake cewa ƙafila, ƙafila tawagar matafiya. Da ka qafalna, alqufulu daidai yake da alqudumu, daidai yake kuma da arruju'u, ma'ana dai dawowa gida kenan. To Jabir ya ce mun dawo tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga wani yaƙi. An gane ko? To shine Jabir ya ce falamma zahabna linadkhula, bayan mun iso Madina gab da za mu shiga, kala sai Annabi ya ce da mu amhilu, ku saurara, hatta tadkhulu laylan, ku bari sai gari yayi duhu sai ku shiga. Ma'ana an dawo daga tafiya da sauran rana, gari bai riga yayi duhu ba, sai Annabi ya ce a tsaya a bayan gari sai dare yayi sannan sai a shigo. To a nan ana nufin daren bai riga ya tsala ba, kuma dawowar ba da daddaren aka dawo ba. Daman dai kamar yadda muka faɗa, hikima shine iyalanka su san ka dawo, ka ɗan ba su wani tazarar lokaci don su shirya kansu. To inda daddare ne ta riga ta yi bacci, ba za ta sani ba, to nan sai ka ƙyale ta sai gari ya waye sai ka shiga. In kwa da sauran rana ne ka dawo, to sai ka tsaya a wajen gari, sai ka aika mata da saƙo, sai ta san cewa ka dawo, sai ta ɗan kintsa. To in ta kintsa ko zuwa dare ne kai kuma sai ka shigo. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan ya ce da sahabbai amhilu, ku ɗan saurara. Imam an-Nawawi ya ce qauluhu sallallahu alaihi wasallama amhilu hatta nadkhula laylan, ku jira har dare yayi sannan mu shiga, ya ce ai isha'an, yana nufin marece, kai tamtashidal sha'isatu. Manzo Allah ya ce hikimar haka dan wacce ta bar gashin ta babu gyara ta gyara, wa tastahiddal magibatu, dan wacce mijinta yayi tafiya bata nan bata kula da jikinta tayi tsafta ba ta gyara. Kalmar almagiba macen da mijinta baya nan. Al-istihdad kuma shine gyaran gashin hamata, ko dai askewa, an gane, ko tsigewa, shine al-istihdad. Hakanan ana amfani da shi wajen askin gashin gaba, natful ibti ko natful ana. To shine Imam an-Nawawi yake cewa al-istihdad da aka ce wa tastahiddal maghibatu, ya ce istimalul hadidati fi sha'ri al-anati wa huwa izalatuhu bil musa, wal muradu huna izalatuhu kaifa kanat. Ma'ana dan wacce za ta gyara jikinta dai ta gyara, ta yi tsafta. Wal mughiba, wacce ake nufi da mughiba kuma bidan mim shine mughiba, mughiba, wa kasril ghaini, da yiwa ghainun kasra mughiba, wa iskanul ya, da yiwa ya'un sukuni. Yace wa hiya allati ghaba anha zawjuha, ita ce wacce mijinta ya tafiya baya nan. To a Larabci ana kiranta da suna mugiba, an gane ko? Amma idan mijin ya dawo kuma fa sai a ce da ita mashhadu, mashhadu, amma ba a cewa mashhadatu, sai dai mashhadu. Mashhadu wacce mijinta yake nan, mugibatu wacce mijinta baya nan. Wannan hadisi kamar yadda malamai suke faɗa yana koyar da kyawawan ɗabi'u, halin zamantakewar aure, abubuwan da ya kamata magidanta su kiyaye wa matansu, ba neman laifinsu da gazawarsu ba. To haka nan ita ma mace ta rinka kiyaye wa mijinta wasu alfarmomi, ba kullun neman laifinsa da gazawarsa ba. To ai ran nan ma sai da na cika kuɗin cefa ne, to ai ran nan ma baka biya ba, duk ta riƙe ranakun, amma ita kuma ba ta riƙe ranar da ta dawo da canji ba. Ta iya bin bashi amma bata iya me dawo da canji ba. Kaga wannan ba daidai ba ne, ɗabi'a ce mara kyau. Ballantana uwa uba binciken wayoyin mazaje wanda mata suke yi a yau.
Wanda a yau ka je ka tambayi 'yan Hizba ko duk wanda yake mu'amala da mutane, musamman wajen sulhun aure, in dai aure 10 ya mutu, to takwas waya ce ta kashe shi. Ko an turo mata ne ta waya, ko ta waya ta ji, ko jinsa ta yana waya, ko buɗe waya ta yi, sai dai ka samu akwai maganar me waya a cikin mutuwar aure. To me ya zafi? Ba ruwanki da wayarsa. Naga wata mai ban dariya a social media ta rubuta, wai ku malamai sai ku ce mu daina kula wayan mazaje, ta yaya an ba mu da amana ba za mu kula da shi? Wai an ba su amana ba za su ba sai sun kula da su. To wannan amanar ta fi ƙarfin ki, ki ba sannu. Ba san kai ba ne. Shi namiji an ba shi damar yayi ne, yayi mace huɗu har yayi kwarkwara in akwai. To wanda yake da wannan power, kin isa ki hana shi mu'amala da mata? To amma ke kuwa ko a maguzanci in kika kula namiji biyu, to kin yi abu mara kyau, balle a musulunci. To kin ga ke dole a yi restricting ɗinki, ke dole a iyakance ki da mazan da zaki mu'amala da su, saboda musulunci ya iyakance ki, Allah ya iyakance ki, amma shi namiji ba iyakance shi ba. To wannan shine. To sannan duk da muna faɗar haka, ku kuma maza ku ji tsoron Allah, kar ku ɗauka dan an ce an ba ku dama ku ba za a duba wayar ku ba, to kuma ku yi abin da kuka ga dama. A'a, idan matarka ba za ta duba ba, Raqibu Atidu suna dubawa. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. In kullu nafsin lamma 'alaiha hafiz, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Da kamata mu hattara. Kitabus Saidi, haka ne? Littafin da yake bayani akan farauta. Farauta hanya ce daga cikin hanyoyin da ake samun abinci, sana'a ce daga cikin sana'o'i na annabawa da mutanen da. Da yawa daga cikin annabawa zaka samu sun yi farauta. Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, kakan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sana'ar da ya fice da ita ita ce sana'ar me? Farauta. Mafarauci ne. Da haka farauta tana da tasiri kuma tana da tarihi, kuma hanya ce da ake neman arziki na halal da ita. Allah subhanahu wataala yayi magana akan farauta a cikin Alƙur'ani a matsayinta na hanyar samun abinci kamar sauran sana'o'i na halal wanda shari'a ta yadda da su. Tare da cewa ita farauta galibi ba siye da siyarwa bace, makaminka zaka ɗauka ka shiga dawa ka farauto cikin dabbobin da Allah ya halatta a farauta, kuma ka zo ka ci ko ka siyar. Me hikimar tattaunawa akan ta? Saboda tana da alaƙa da ci, shi kuma ci da sha yana da alaƙa kai tsaye da ibada. Domin matuƙar mutum bai ci ba bai sha ba, to ba zai samu lafiyar da zai yi bauta ba. Kuma matuƙar mutum ya ci halal, to zai iya aikin alkhairi, kuma in yayi za a karɓa. Amma matuƙar mutum zai ci haram, to zai wahala ya iya aikin alheri, kuma ko yayi ba za a karɓa ba. Shi yasa za mu ga Allah ya ja kunnen annabawa su kiyaye me za su ci, saboda yana da alaƙa da karɓar ayyukansu. Haka ya ja kunnen dukkanin wani mai imani ya kula da me zai ci, domin yana da alaƙa da ibada, yana da alaƙa da karɓar aiki. Ubangiji madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhar rusulu kulu minat tayyibati wa amalu saliha inni bima ta'maluna alim. Ya ku manzanni, ku ci daga abubuwa na halal kuma ku yi aiki na gari, ni ina sane da abin da kuke yi. Shine hadisin Abu Hurairah, annabi ya ce inna Allaha amara almu'minina bima amara bihil mursalina. Allah ya umarci mu'minai da irin abin da ya umarci manzanni da shi, sai karanto wannan ayar, ita ce ta manzannin. To sannan sai kawo ta mu'minan ita kuma, ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ci daga daɗaɗa kuma na halal na abin da muka azurta ku da shi, wanda kuke samu ta hanyar sana'o'i. To sannan washkuru lillahi, ku gode wa Allah, in kuntum iyyahu ta'buduna, inda gaske ku za ku masu bauta masa ne. To shi yasa zaka sha mamaki yadda kai kake samun dama kai sallolin dare, har kai shafa'i da wuturi, har kai walaha, har kai raka'atul fajri, har kai kaza, har kai kaza, sai kaga wani shi baya iya yi. Tayu sirrin a neman abincin ku ne, shi haram yake ci, da haka ba zai iya tashi ya sallah da daddare ba.
Haram yake ci, da haka ba zai iya samun karsashin ibada ba. An gane ko? Amma kai halak kake ci, wannan ne yasa Allah ya baka damar kake yin amfani da lafiyar da energy din wajen kuma kai aikin alheri. Ina fata an gane. Amma zai iya yiwa ka samu wani maciyin haram din kuma ya fi ka ibada, to amma fa ya sani aikin banza yake yi. Bisa ga ka'idar inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina, kadai Allah yana karɓa ne daga muttaqin, masu tsoron Allah, shi kuma baya cikin su. Domin ba yadda za a yi shi tuna ba sai a sallar asuba yana raka'a ta biyu sai ya tuna, ai yanzu akwai ragowar kuɗi kaza a gidansa kuma na zakka ne. Sahabbai suka ce yana idar da sallah muka ga sauri ya shiga gida ya ɗauko jaka kuɗi ya gama rabawa. Aka tambaye shi me ya faru, ya ce ban tuna ba sai ina cikin sallah. Saboda kada wani daga cikin mutanen gida ya ɗauka na mai gida ne ya taɓa. Wata rana an kawo dabinan zakka, jikansa Alhassan yana yaro ƙarami bai sani ba ya ɗauka ya sa a baki, Annabi ya kama shi duk da yaro ne, ya makare shi ya shaƙe shi sai da ya ƙwaƙulo ya fitar, ya ce ba ma cin wannan abin. Kaga yana ɗabbaka ku anfusakum wa ahlikum nara. Kuma ya ba mu gamammiyar ka'ida ya ce kullu lahamin nabata ala suhuti fannaru aula bihi. Duk jikin da ya ginu da haram to wuta ce ta dace da mai shi. Ka ci ka sha ka yi teɓa, ka mace kabari ya karɓa, ka riɓe tsutsa ta sharɓa. Yanzu me yafi kyau ka zaɓa in ba farali da nafila ba? To da haka mu kiyaye me za mu ci, me za mu sha, me za mu sa na tufafi. Wannan yana da alaƙa da ayyukanmu na ibada, yana da alaƙa da Allah ya karɓa ko ya ƙi karɓa. Abinda da yawan mutane yau ba su damu da wannan ba. Sai kaga mutum yayi 419 amma ya tafi umara, yayi zamba cikin aminci ya kai mutane aikin haji, yayi sata, yayi damfara, ya zo ya gina masallaci. Waye ce da sai kai waɗannan abubuwan? Dole ne ka zauna lafiya baka ci haƙƙin kowa ba, shine zaman ka lafiya. Ba inda aka ce dole sai ka ci haram dan ka je umara, sai ka yi damfara dan ka je aikin haji, ko dan ka kai wasu aikin haji. Ba inda aka ce kai haka. Wannan yana daga cikin rashin hankali da rashin tunani na wasu daga cikin mutane. Domin shi wanda ka kai aikin haji ko umara, shi ya je ya samu ladansa, dan shi halacce a gare shi, ko ba haka ba? Amma kai kuma hisabin yana nan na satar da kai. To me ya zafi? Kaga ka zama kendir, ka haska wani kayi me? Ka kona kanka. Ka gina masallaci da kuɗin haram, kuɗin sata, su suna sallah suna samun lada, kai kuma Allah zai tambaye ka. Ba ruwan Allah da cewa ai masallaci ka gina, waye ce ka gina da na haram? Da haka mai hattara. Ko ka je kai sata dan ka bar wa iyalanka kuɗi, ka yi damfara dan ka bar wa iyalanka kuɗi, ka ci kuɗin gwamnati dan ka mutu ka bar 'ya'yanka da kadarori. Ka yi aikin banza. Su in sun zo ci halas suka ci, dukiyar ubansu suka ci, amma kai kuma kana can kabari ane maka me? Ane maka hisabi. Shi yasa Umar ibn Abdul Aziz, shugaban ƙasa fa, da ya zo zai mutu aka duba lalitarsa ba kuɗin komai, kuma gashi Allah ya masa arzikin ƴaƴa, yana da ƴaƴa rakwacam. Sai wasu ministoci suke so su zuga shi su kai shi su baro, suka ce ranka ya daɗe, ba fa komai a cikin jakarka ta kuɗi, kuma ga ƴaƴa da yawa. Sai ce idan mutanen kirki ne Allah zai riƙe su, in mutanen banza ne dan me zan tara musu kuɗi, su suna bushasha ni ina amsa tambaya, ba yadda za in yi haka, ba zan yadda ba. Sai karanto ayacin suratul anfali, inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawallas salihin. Allah ya ce lalle ka gaya musu majibincin al'amarinka shine Allah da ya saukar da littafi, kuma shi yake jibintar lamarin duk mutumin kirki. Da yawan masu kuɗi a yau ba gada kuɗi suka yi a wajen iyayensu ba, amma kuma su suna son ko ta halin kaka sai sun gadarwa da 'ya'yansu. Kar ka damu da sai ka bar wa ɗanka gadon ko sisi, ba kai za ka yi masa arziki ba. Galibi ma yau da gobe ta nuna kuɗin gado ba su fiye yi wa mutane arziki ba, lalata su ake a ƙanƙanin lokaci.
Kuɗin da kai ka neme su shekara 40 kana tsimi, kana dabara, baka iya cin mai kyau dan ka tara. Ɗanka in ya zo a wata 4 sai ya lalata su, saboda shi bai san zafin neman su ba. To kaga in kana da tunani, bai kamata kai ka tafi ka bar shi yana jin daɗi, kai ka je ka shiga wahala ba. Ba laifi ba ne in kana yi kuɗin ka na halal, ka ci ka sha kuma ka tara wa ƴaƴanka, wannan ba laifi ba ne, amma na halal. Domin manzo Allah ya gaya wa Sa'ad dan Abi Waqas lokacin da ya zo yake ganin kamar mutuwa zai, bai da lafiya, ya ce annabi ya masa izini ya kyautar da kuɗin sa duka. Sai annabi ya ce a'a, innaka in tazara ko an tazara warasataka aganiya'a, ka tafi ka bar ƴaƴanka da kuɗi suna cikin wadata, amma kuɗi na halal, khairul laka min an tad'ahum alatan, yafi ka tafi ka bar su talakawa, ya takaffafuna nasa, su koma suna roƙon mutane. In dai da wadatar, a mutu a ban musu na halal, amma kar a yadda a mutu a ban musu haram. In kai haka ba kai wa kanka dabara ba. Kuma ka bawa ƴaƴanka tarbiyya yafi ka bar musu kuɗi. Duk yadda za a yi su yi karatu, ka kashe musu ko nawa ne su yi ilimi, yafi ka fita ka bar musu kuɗi. Domin masu hikima suna cewa da ka kama zomo ka ba mutum ko ka kama gafiya ka ba mutum, gwanda ka koya masa me? Kama gafiya. Da haka da ka rinka ɗauka abu kana ba wa yaro dan kai masa gata, gwanda ka koya masa hanyar nema. Domin duk yadda ka kai da sansa, in kana bashi kana bashi, na farko kashe zuciyarsa kake, na biyu kuma wannan bashin ba zai ɗore ba. Dan ɗan adam ne kai, ba wani ɗan adam da ya isa ya ɗore, ba zai ɗore ba. Ayyukansa ba za su ɗore ba. Duk abin da kake yau da gobe, wata rana sai an neme ka an rasa, to kuma abin babu shi. To amma koya masa yadda shi ma zai nema, ko da kai ko baka nan, shikenan ka ɗora shi akan turba. To wannan tsarin na tarbiyya ne da yawa daga cikin iyaye ba su gane shi ba. Allah ya sa mu gane. Da haka dai hikimar magana akan farauta shine dan ai magana akan ingantacciyar sana'a, wacce wannan ingantacciyar sana'a tana da matuƙar muhimmanci. Ta hanyar ta ce mutum yake samun abin da zai ci ya sha ya ciyar da iyalansa. Da wannan ƙarfin da ya ci ya sha ne kuma zai iya bautawa Allah. To idan abincin da ka ci bai zama na halak ba, kar ka ɗauka za ka iya bautawa Allah da wannan abincin a jikinka. Allah ba zai baka dama ba, sai ya hana maka dama. Domin cin abinci na halal yana da alaƙa da watsakewar ƙwaƙwalwa, yana da alaƙa da wankewar zuciya. Imani ya kankama a zuciyarka sai kana cin halal. Ƙwaƙwalwarka ta zama sharp, kana fahimtar Allah da manzansa wajen aiwatar da ibada, wannan sai kana da wani kaso na halal a jikinka. Amma matuƙar haram yayi maka katutu, to ƙwaƙwalwarka doɗewa za ta yi. Sai ka ga ga gaskiya ƙiri-ƙiri kana ganin ta, amma ba za ka iya ba. Sai ka bauɗe mata saboda daudar da ke cikin ranka, ba wai dan gaskiyar ba gaskiya bace ba. Allah ya kiyaye.
Amin. Ba da lada.
Da haka kitabu saidi, wannan littafi ne na farauta, wazzaba'ihi, da yanke-yanke, ma yu'kalu min alhaywani, na abin da ake ci na daga dabbobi. Ya za a yanka? Me za a faɗa wajen yankan? Wani abu ne wanda za a yanka a ci? Wani abu ne wanda ko an yanka ba za a ci ba? Ina fata an gane. Babi na farko ya ce babun as-saidu bil kilabil mu'allama, babun da yake bayani akan farauta da dabbobi masu halayyar karnuka, amma mu'allama, wanda aka ilmantar da su. Idan aka ce mukallab, mukallab ba kare ba ne ba, a'a, mai ɗabi'ar kare, saboda asalin kare shine tushe a babin farauta. Ana farauta da dabbobi da yawa, amma wace dabba ce 'yar asali? Kare ne, shine asalin dabbar farauta. To amma tana kaiwa a rinka farauta har da damusa. Wannan damusar da kuke gani, ana kawo ta gida tun tana yarinya, a raine ta, ta saba da mutane, ya zama tana cin abinci irin na mutane. Yanzu ba za ta ci nama ba, ta zama kamar kare, ta rayu ma da karnukan da su kyanwa da komai, bata cutar da su ba. To ita ma sai a koya mata irin abin da ake koya wa kare na farauta, a rinka farauta da ita. To ko an yi farauta da damusa, tana shiga ƙarƙashin mukallab. Mukallab shine mai halin kare, abin da asalinsa ba kare ba ne amma ya koma yana aiki irin na me? Kare. To ana yi ma da shaho da shirwa da sauransu. Duk waɗannan dabbobin na sama da kuke gani, tsuntsaye, musamman masu faratu, to su ma ana horar da su, a koya musu farauta. Da haka yanzu in kai mafarauci ne da shirwarka ko ka, shi yasa za ku ga hatta a cikin mafarautan ai akwai masu abin nan da shirwa ko?
Akwai wani mafarauci ma a nan jihar Kano wanda ake cewa na Jallu baban shirwa. Ban sani ba, la'alla shi ma kila yana mu'amala da shirwa ne. To koma dai menene, ana koyawa tsuntsaye farauta, ana koyawa dabbobin gida farauta, ana koya dabbobin dawa farauta. To dukkaninsu kowannensu idan an koya masa farauta ana farautar da shi, to ana ce da shi mukallab, mai halin kare. Shine Allah ya ce yas'alunaka ma za uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat wama 'allamtum min al-jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakum Allah fakulu mimma amsakna alaykum wazkuru smallahi alayhi wattaqullaha innallaha sari'ul hisab. Ubangiji ya ce yas'alunaka, suna tambayar ka, ma za uhilla lahum, wai da me da me aka halatta musu na ci? Sai Allah ce qul, ka ce uhilla lakum at-tayyibat, an halatta muku dukkan ababan ci na halal. Sai Allah ya ce wa ma allamtum minal jawarihi, da abin da kuka koya wa dabbobin farauta. Kalmar jawarih jam'i ne na jariha. Jariha duk dabbar da ake farauta da ita sunanta jariha. To sai Allah ya ce duk wata dabba da kuka koya mata farauta, mukallibina, masu ɗabi'ar kare, masu kwaikwayon kare. Sai Allah ya ce to allimunahunna, wanda kuke sanar da su, mimma allamakumullahu, na daga abin da Allah ya sanar da ku, cewa ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, in za a sake su ga abin da za a ce, in an zo an tadda su sun yi farautar ga yadda za a lura da sauransu. To shine sai Allah ya ce fakulu, ku ci, mimma amsakna alaikum, daga duk abin da suka kama muku na farauta. Wadhkuru smallahi alaihi, kuma ku yi bismillah wajen sakasu ko wajen tura su. Wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, inna Allaha sari'ul hisab, Allah mai gaggawar sakayya ne. To da haka shine malik ce babun as-saidu bil kilabi, babun da yake magana akan farauta da karnuka da masu ɗabi'un kare na dabbobin farauta, al-mu'allama, wanda aka koyar. Hadisi mai lamba ta 1254, hadisu Adi ibn Hatim, hadisin Adi dan Hatim Da'i, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, inna nursilul kilabal mu'allama, mu muna tura karnuka masu ilimi. Zai iya yiwa karnuka, zai iya yiwa duk wata dabba mai halin kare wacce aka koya mata farauta, ko damusa ce, ko zaki ne, ko ma menene kai, ko shirwa ko shaho, an gane ko? Duk da wasu malaman suka ce waɗanda suke na ƙasa su ne mukallibina, amma banda na sama. To amma dai zahirin aya ya nuna har dabbobin saman da aka koya farauta su ma mukallibina ne, da haka za su shiga ƙarƙashin kilab. Da haka zai iya ɗaukar jam'i ne na kalbu da kuma mukallabu, an gane ko? Da haka mu muna sakin ko muna tura dabbobinmu na farauta, karnuka da wasunsu, amma almu'allama, wanda muka ilimtar da su, muka koya musu yadda ake farauta. Ƙala, sai annabi ya ce da ni, kul ma amsakna alaika, duk abin da suka kama maka na farauta in ka tadda shi ka ci. Idan ka tura kare dan ya je ya kamo maka farauta, sai je ya kamo, in ka zo zaka ka tarar da abin zaka ci, amma da sharuɗa da ƙa'idojin da za mu ambata a nan gaba. Daga cikin sharuɗan na farko, dole ne in zaka tura shi ka yi bismillah. Idan zaka saki karanka na farauta, ka hango ga wata barewa can kana so ya je ya kamo maka, sai ka ce bismillah. To wannan ka koya masa kalmar bismillah din tana nufin kamar kyak. Kun ga za ku ga wasu mafarautan ba san wannan bismillah ba, zai yi kyak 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 ko ai masa wani ihu sai ya fita. To bismillah ake ce masa, bismillah. To da ya ji wannan bismillah din da na nau'in sautin da ka saba masa, domin ya danganta, wani bismillah ce amma sai ka yi ta da murya babba, yadda dai ka koya masa shi wannan zai gane. Domin ita dabba tana da ganewa, musamman kare, kyanwa da sauran dabbobin da muke rayuwa da su. Akwai abin da mai ita ya mata ta san me yake nufi. To da haka abin da ake so, koma da wani irin salon zance za ka faɗi bismillar, ka faɗa yadda za ta gane, amma dai ya zama lafazin bismillah ne, bismillah, an gane ko? To shikenan kawai sai ta fita. Sharaɗi na farko kenan. Sharaɗi na biyu, idan ka je ka tarar da dabbar farautar, karen ya kama maka ita, bata mutu ba, tana motsa motse, to sai ka kama sai ka yanka. Dan kayi bismillah, in ka tarar da shi yana da rai kuma ba za ka fasa yanka ba. Amma kayi bismillah kuma sai ka zo ka tarar ya shaƙe shi kuma ya kashe shi, to za ka ci, tunda kayi bismillah. Wannan bismillah ta farko ta wadaci wannan ta yanka ta biyu, tunda baka tar da shi da rai ba.
To sannan da ka zo sai ka tarar da karen da ya kama ya fara ci, to kai kuma ba za ka ci ba. Ya nuna ba dan kai ya kama ba, dan wa ya kama? Kansa. To ba za ka ci ba. Dan in ka dawo cin siɗin kare, to kuma girma ya faɗi, raƙumi ya shanye ruwan ƴan tsaki. Ka koma cin siɗin kare kuma a madadin kare ne yake cin siɗin mutum, kaga an lalace ko? To sannan idan ba kai ka tura shi ba, shine da kansa ya tafi, domin akwai lokacin da karen naka shi zai ga farauta, kai baka ganta ba, ba kai ka tura ba. To da ya tafi sai ya kamo, sai ya kawo ma. Akwai karnukan farautar da aka yi wa training, duk yunwar da suke ji in suka kama dabbar farauta ba za su ci ba. Sun san ba tasu bace, ta waye? Ta mai gida ce. Da haka za su zo su neme ka su kawo maka. Wannan ma ya nuna taka ce, sai ka ci. Amma ba kai ka tura shi ba. Yau sannan da ya kama a can da ba kai ka tura shi ba, amma da ka je sai ka tarar abin bai mutu ba, sai ka bismillah ka yanka sai ka ci. Amma ba kai ka tura shi ba, ba kai bismillah farko ba, kuma ka zo ka tarar dabbar ta mutu, to ba za ka ci ba, sai ka bar masa ya ci, tasa ce. To ire-iren waɗannan su ne ilimin da ake nufi mu'allama, shine abin da Allah yake nufi wa ma allamtum minal jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma allamakum Allah. Da haka dai Adiyu ya ce mu muna tura dabbobin farautar mu, amma ko dai wani ƙaramin gatari mai tsini, shi ake kira tsitaka, ko wani kulki wanda kere ko makamancin haka, kere kenan. To irin wannan idan aka bi dabbar farauta a guje, shi karen yana bi, kai ma kana bi, to wani lokaci kakan taimaka wa karen sai ka jefi dabbar. To idan ka jefi dabbar, shi ma akwai ƙa'ida. Idan abin ya je ya samu dabbar, to shi ma akwai ƙa'ida. In ya buge ta ya kashe, wani irin bugu ya yi mata, da ina ya dake ta? Domin shi galibin wannan kere ɗin akwai wajen da zaka samu ƙarfe ne, wani wajen kuma ƙota ce. Wani lokaci kuma kere ana yin sa dukkaninsa itace ne, amma gabansa sai a feƙe shi ya tsini, tsakiyarsa kuma sai a bai shi mulmulalle kamar taɓarya. To ya danganta da ina keren ya daki dabbar. Idan da tsinin ya cake ta, jini ya fita, to hukuncin daban. In kuma da gefe ya dungure ta ko ya kashe ta, hukuncin daban. To shine bayan Adiyu ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, mukan tura kare ya je mana farauta, in ya kashe za mu ci? Annabi ya ce ku ci, tunda ku kuka tura shi, ko ya kashe ku ci. Sai ce to amma wani lokaci fa ba karen ne yake kashe dabbar farauta ba, kere ne. Kala, sai Annabi ya ce kul ma khazaqa. To shi kere in shi ya daki dabbar farauta, in ya cake ta ya fasa jikinta, jini ya fita, to ka ci. An gane ko? Wa ma asaba bi ardihi, amma idan bai cake ta ba ko bai same ta da wajen kaifin ƙarfe ba, ya dake ta da jikin kota, ya zama bai fasa jikinta ba, kawai yayi mata kume, yayi mata kisan mummuke, to a nan falata akul, karkaci. Ku lura da kyau, ita dabba ko da yaushe abin da ake so idan zaka kashe ta ya zama jini ya fita daga jikinta. Saboda dabbobi kamar mutane ne, ba ka rasa wasu cututtuka a jikin ɗan adam, to haka dabbobi ba ka rasa cututtuka a jikinsu. Me yasa aka ce in an zo za a ci dabba a yanka? Saboda jinin da cutar take jiki yayi me? Ya fita. Galibi ita cuta mummuna mai kisa a cikin jinin jijiya take. Mummunar cuta a jikin mai rai wacce take shiga jikin wani, wacce take kisa, to galibi zaka same ta a cikin jinin jijiya take. Shi yasa zaka ga idan ciwo ya ciwo, wani lokaci sai a ce an yi wa mutum canjin mai jini, an kwashe mai cutar an sa masa mara cutar. Kuma shi yasa zaka ga mai hankali, kamar yadda sunna ta koyar, manzo Allah yakan yi ƙaho lokaci lokaci. Me hikimar ƙaho? Rage cututtukan jiki. Tare da manzo Allah tsaftatacce ne, tsarkakakke ne, bai da komai ciki da waje, amma yana yi ne dan ya koya mana. Ka rinka yin ƙaho lokaci lokaci.
Ko yanzu zamani ya juya ba a ƙaho, ka rinka zuwa kana ba da kyautar jini a asibiti. Matuƙar jininka lafiya lau, ka rinka zuwa kana ba da kyautar jini. Wannan jinin da ake rage maka, lafiya kake samu. Ka yi tunani mana, yanzu an ce duk abin da ka ci jini yake ƙara ma. Ka sha mangwaro, ka sha abarba, ka ci tuwo, ka ci kaza, duk ya ƙara ma jini, kuma jinin duk yana nan. To kai menene kai? Jinin baka tsammanin zai ma yawa? Kisa wani lokaci kana tafiya sai ka yanke jiki ka faɗi, sai a ce jininsa ne ya hau, ma'ana ya yi oba, ya cika pipe ɗin jikinka, har ya je wata jijiya ya matsa mata, ya tsaga ta, yanzu ya yi fur, ya burtse, ya fita. To da ya fita shikenan, sai a samu ko rabin jiki duk ya shanye, ko ƙwaƙwalwa a ce jini ya fantsama a cikin kwakwalwarsa, da haka ya samu paralyze ɗin da ba zai warke ba, ya tashi daga aiki. To lalle ka rinka yin irin waɗannan abubuwa don ka samu sauƙi na irin wannan ambaliyar jini a jikinka, ta hanyar neman masana su baka shawarwari wanda ya dace. To da ka ita dabba idan abin jifa ya same ta, da ya same ta sai fasa jikinta, sai jini ya fita, to wannan fitar jinin ana ɗaukar shi ne kamar a matsayin yanka ta. Yanzu insha Allah ana sa ran in akwai wata cuta a jikinta, to wannan wajen da ya fashe a jikinta jini ya fita, to shikenan cutar ta fice, sai ka je ka ci. Amma da ka jefi dabba sai jifan ya je ya dake ta, ya dakan mata jiki, ya kume mata jini a jiki, amma bai fashe ba, sai ta mutu a haka, to ta zama kume, ta zama mauquza. Mauquza shine dabbar da aka shaƙe ta ta mutu. Kun san mutanen da cikin hanyoyin da suke bi wajen kashe dabbobi in za su ci, akwai hanyar murɗe musu kai, ko a shaƙe shi yadda ake shaƙe mutum, dabba ta daina numfashi har ta mutu a haka. To Allah ya haramta mana cin irin wannan dabbobin saboda gudun cin cuta. Shine Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa malhamul khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala as-sabu'u illa ma zakkaytum wa ma zubiha ala nusub. To kaga al mawquza da al mutaraddiya da an natiha, an gane ko? Duk waɗannan suna cikin nau'uka na dabbobi da yadda ake kashe su a lokacin jahiliya, da Allah ya ce kar a ci waɗannan dabbobin. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Adi dan Hatim, idan dabbar ka da ka jefe ta da kere, keren ya fasa jikinta jini ya fita, ka tadda ita haka, to ka ci. Amma wa ma asaba bi ardihi, abin da keren ya gogi jikinta ba da wajen kaifin ko wajen tsinin ba, sai zama bai fasa jikinta jini ya fita ba, fala ta'kul, wannan karkaci. Imam an-Nawawi ya ce da ya ce ursilu kilabi almuallama, ina aika karnuka na masu ilimi, ila akhiri, har zuwa ƙarshen hadisi. Nawawi ya ce fisdiyadi almazkura fil istiyadi, da dukkan sauran hadisan da aka ambata a hukuncin farauta, kulluha ibahatul istiyadi, dukkaninsu suna nuna farauta halacci. Sai ce wa qad ajma'a almuslimuna alaihi, duk malaman musulmi sun yarda akan halaccin neman arziki ko halaccin sana'a farauta. Da aka farauta tana daga cikin tsofaffin sana'o'i, kuma sana'o'in da ake samun dukiya ta halar da su, kuma sana'o'in da Qur'ani ma ya magana akan su, kuma sana'o'in da aka samu a tarihi har annabawa sun yi su. Sai ya ce wa tazaharat alaihi dalailu kitabi wa sunna wal ijma', dalilai na Qur'ani da hadisai da ijma'in malamai duk sun tabbatar da haka. Alqadi Iyad ya ce huwa mubahun liman istada lil iktisabi, farauta halacce ga wanda yake yin ta dan ya samu kuɗi. Akwai mafaraucin da ba dan ya ce yake farauta ba, an gane ko? Yana shiga daji ne ya kamo dabba farauta dan ya zo ya siyar. Da haka su waɗannan galibin masu farautar ma a inda duniya ta ci gaba, a ƙasashen Turawa, za ka samu ba kashe dabba suke ba, da ranta suke ƙoƙarin su kamo ta. Yanzu Turawa sai su shiga daji su yi farauta kuma su kawo maka dabbar da ranta gida ba tare da sun mata komai ba, saboda su sun waye waye wadda suna da bindigogi. Bindigogin ba masu harsashi masu kisa ba, a'a, bindigogi ne masu allurai. Duk iskancin zaki in ya taso, in suka harbe shi da wannan bindigar, take allurar za ta kashe masa jiki, ya faɗi ya suma, sai su ɗauko shi a keji, ba zai farfaɗo ba sai an kawo shi cikin gida. Da haka suke kawo dabbobi a siya a kai gidajen zu. In ba haka ba, kai ka taɓa tunanin ya aka kawo zakin gidan zun garinku? Inda local farauta ce irin ta garinku wacce ake yi da gatari da taɓarya, ba sai an sassare kafar zakin ba kan a kawo shi. Shi yasa zaka ga namu mafarautan local wanda su ba su ci gaba irin wancan ba, su sai dai ai ta zuwa ana samun fata, sun kashe sun cinye naman ko sun tsayar, sai fatar. Amma su mafarautan Turawa zaka je ka samo zakin da ransa, Damisar da ranta. Shi yasa yanzu idan kuna bibiya hatta social media, za ku ga a ƙasashen India da makamantansu yadda ake rayuwa da zakuna a cikin gari, ake rayuwa da damusoshi a cikin gari. To abin mamaki, ya aka yi damisar su bata ci? Saboda an waye, akan ɗauko damusoshin da zakunan tun suna yara ƙanana ne, sai a zo a raine su a cikin gari, su tashi tare da kaji, su tashi tare da akuyoyi. Da haka zaki ya zama abokin akuya, ba faɗa, tare aka tashi. Kuma an masa waɗansu abubuwa na tarbiyya, an masa wasu abubuwa na kula, an ba shi wasu magunguna, duk ɗabi'un dawai ya watsar da su. Shi kansa yanzu in ya gamu da ƴan uwansa na dawa, su ma kallonsa za su yi na gida ne, ba irin nasu ba ne. To wannan duk ilimi ya kai ga wannan. Yanzu ko kai nan da kake takamar mutum ne kai, akwai duniyar da in an jefa ka biri zaka zama, duk ɗabi'un biri zaka ɗauka. Yanzu da za a kai ka daji, birai su kama ka su can da su, wallahi abincin su zaka koma ci. Tun kana tunanin zaka ga tuwo, zaka ga tuwo, ba zaka ga tuwo ba. In ka ji uwar bari, abin da biri yake ci shi zaka ci, sai ka dawo duk ɗabi'ar biri kana yin ta. Wannan duk ana yi, ya danganta ne da yadda mutum ya samu kansa. To da haka dai wannan yake nuna mana ita farauta, tarihinta da hukunce-hukuncenta da makamantan haka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisi ya ce da Adiyu, wa in qatalna, ko sun kashe maka, in dai kai ka tura su kai bismillah, to ko shakka babu ya halatta ka ci. Shi yasa a wata ruwayar ma ya ce, idza arsalta kalbakal muallama wa zakarta smallahi fakul. Wannan wata ruwaya ce, idan ka saki karanka wanda ka bawa ilimi, ko dabbar ka ta farauta wacce ka bawa ilimi, sai ka sake ta ka tura ta taje ta kamo maka dabbar farauta, wa zakarta smallahi, kuma kai bismillah, to fakul, duk abin da ta kama maka ka ci. Qultu, Adiyu sai ce da Annabi, wa in qatalna, ko ta kashe? Qala, sai ce, wa in qatalna, ko sun kashe, amma malam yushrikha kalbun laysa ma'aha, matuƙar wani karan bai yi tarayya da ita wajen kamawa ba. To wannan ma wani hukunci ne, mu kula da kyau. Yaso da dama a daji mafarauta sukan haɗu da yawa. Za ku ga ma mu a lokal farauta irin ta ƙasar Hausa, ba kasafai mafarauci ɗaya yake tafiya dawa ba. In za su tafi, akwai inda suke haɗuwa su taru da yawa, sai a tafi. To kowa zai zo da kayan farautarsa, wani zai zo da nasa karan, kai ma ka zo da naka, ya zo da nasa kayan farautar, kai ma ka zo da naka, sai ku tafi daji. To a wani lokaci kai za a ga dabbar farauta, sai kai ka cuna, shi ma wani ya cuna. Kuma galibi inda suke yi mafarauta, idan suka shiga daji, to suna zuwa wani waje ne sai a sauka, sai a ce to nan wajen a nan za a rinka haɗuwa. Sai a ce to a bazama kuma kowa ya kama gabansa ya tafi nema a taskar Allah. To wani lokaci sai a shiga daji, wasu su yi gabas, wasu su yi yamma, wasu su yi kudu, wasu su yi arewa. Sai an yi kwana 2 sai a dawo a haɗu a nan wannan wajen. Kawai kiyaye wajen za a rinka yi. Idan aka zo aka haɗu, kowa ya zo da abin da ya samo, kuma suna da wajen tarawa, sai su tara, su tara, sai a ce to a sake fita, a sake iya kwanakin da za su yi. A ƙarshe ma a nan direban da ya ɗauke su za su ba shi rana, su ce to rana kaza ka zo nan za ka tsar da mu, a nan za ka ɗauke mu. To lokacin da aka bazama aka ce wasu su yi gabas, wasu su yi kudu, wasu su yi arewa, to wani lokaci kuna yawo tunda a daji ne, za a yi sa'a ga wata barewa ta taho a guje, kai ka ganta ka tuna karanka, wani ma ashe baka san ya ganta tun daga can ba, shi ma ya cuno nasa. To sai a je a tarar da barewa ɗaya, amma kusan karnuka uku duk sun kama ta. Wannan ya kama mata wuya, wannan ya kama mata kafa, wannan ya kama mata kaza. To a ka'idar musulunci, idan ka zo ka tarar da irin wannan, barewa ce ko wata dabbar farauta, karnuka suka kama ta, daga cikin karnukan akwai naka, to manzo Allah ya ce karkaci. Saboda in kai naka karan ka koyar da shi, kayi bismillah wajen turo shi, to wani karen shi kuma da ya taho baka san wa ya turo shi ba, baka san da za a turo shi an yi bismillah ko ba a yi ba, kuma baka san da barewar ta mutu da cizon wani karen ne ta mutu ba, shin cizon naka karen ne ko na wancan? To shine manzo Allah ya ce idan ka tarar da dabbar farauta da karanka da wani kare sun kama, to karkaci, domin baka san ba idan kai naka karen kayi bismillah wajen turo shi, wancan tayu bai yi ba, idan kai naka karen mai ilimi ne, tayi wancan jahilin kare ne. To wannan kuma kadai yake nuna maka falalar ilimi. Wato har a dawa akwai ilimi, har dabbobi suna da bambanci, jahilansu da masu ilimin cikinsu, jahilansu da masu ilimin cikinsu. Wannan ya isa ya nuna maka ilimi duniya ne.
To sannan malamai suka ce wani lokaci zai iya yiwa ma wani karen da ya tarayya da naka ba ma na musulmi ba ne kwata-kwata. Domin sana'a farauta ai ba iya ta musulmai bace. A wanda ba musulmai ba suna yi. Ku rinka in kun ji hirar da ake ta yi da na Jalli Baban Shirwa da sauran lokacin marigayi Alhaji Garba Baban Ladi, Allah ya ji kansa da rahama. Lokacin da yake kiran mafarauta yana hirar da su, ai za ku ji wani lokaci suna ba da labarin akwai wani mai dawa kaza, ka ji wani mai dawa Gideon. Kai ka ɗauka mai dawa sai musulmi? A cikin arna akwai mai dawa. Kai kai surkullanka da ayoyin Qur'ani, shi kuma ya surkullansa da nasa. Kai ma naka surkulle ne, nasa ma surkulle ne, duk surkulle surkulle ne. Dan kanka ɗauka cewa akwai wani surkulle na halal, ko da ayoyin Qur'ani kai surkulle sunansa me? Surkulle. Da haka ana samun irin haka. Kuma yana daga cikin hanyar da take haɗa gaba tsakanin mafarauta shine idan karnuka suka bi dabbar farauta, na wane ya kama, na wane bai kama ba. Wani faɗan zaka ji a zomo ne tun a dawa suka fara shi, akan zomo faɗan ya haɗu, wani akan barewa ne faɗan, wani akan kaza ne, wani akan kaza ne faɗan. Ina fata an gane. A wata ruwayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa fa inna ma sammaita ala kalbika wa lam tusammi ala ghairihi. Ka sani kai naka karan ne kai wa bismillah wajen tura shi, amma ba kai bismillah akan karan wani ba. Imam an-Nawawi ya ci gaba da cewa wa qad ajma'a al-muslimuna ala tasmiyati inda al-irsali ala sayd. Duk malaman musulunci sun yi ijma'i akan in dai za a tura dabbar farauta to ayi bismillah, ijma'i ne. Wa inda zabahi, haka nan in za a yanka dabba ayi bismillah. Wan nahari, haka in za a soke ayi bismillah. An gane ko? Duk sun yi ijma'i akan yin haka. To amma wasu sun ɗauka wajibi ne, wasu kuma sun ce sunna ce ba wajibi ba ne ba. Ana nuna min lokaci yayi, sai mu tsaya nan. In Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu tashi a hadisi mai lamba ta 1255. Haka ne? Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Sati mai zuwa ba za mu yi karatu ba insha Allah, muna da uzuri. So da haka kada wani ya ji na ce sati mai zuwa, kuma sati mai zuwa kila daga nesa kake baka ga sanarwa ba ka taho. Sati mai zuwa muna da uzuri, ba za mu yi karatun tafsiri ba, ba za mu yi karatun al-lu'lu' wal marjan ba, amma insha Allah sauran karatuttuka da ikon Allah za mu yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.